Matasa a birnin Benin na jihar Edo sun fito kan tituna suna zanga-zanga kan tsadar rayuwa da kuma halin kuncin tattalin arziki da ke ƙara tsananta, waɗanda suka ce yana shafar rayuwar al'ummar da ba su ji su gani ba. Masu zanga-zangar, waɗanda suka toshe hanyar Benin zuwa Legas, na buƙatar gwamnati ta ɗauki mataki kan matsaloli kamar tashin farashin mai, rashin aikin yi da kuma ƙarancin ingantattun ababen more rayuwa. Zanga-zangar, wadda ta fara a ranar 1 ga watan Afrilu na shekarar 2026, ta jawo ɗaruruwan matasa da ke bayyana damuwarsu, suna ɗauke da alluna masu rubuce-rubuce tare da rera taken neman sauyi. An jibge jami'an tsaro da yawa a yankin, amma kawo yanzu babu rahoton wata arangama ko kama wasu daga cikin masu zanga-zangar. Har yanzu gwamnatin jihar Edo bata fitar da wata sanarwa a hukumance ba, amma al'umma na kira da a ɗauki matakin gaggawa domin rage wahalhalun rayuwa. A halin yanzu an shawarci mazauna yankin da matafiya su bi wasu hanyoyi na daban sakamakon ci gaba da zanga-zangar, yayin da masu ruwa da tsaki ke kira da a kwantar da hankali tare da yin tattaunawa mai ma'ana domin warware matsalolin da aka gabatar. Masu sa ido sun ce wannan lamari na nuna yadda jama'a ke ƙara nuna rashin jin daɗin su kan matsalolin tattalin arziki, tare da fatan hukumomi su ɗauki mataki cikin gaggawa domin dawo da zaman lafiya da kuma kawo sauƙi ga al'umma. Daga birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.